Wato ina kira zuwa ga malamai matasa ahlus sunna da su ji tsoron Allah su bi a hankali. Su ji tsoron Allah su bi a hankali. Malamai matasa ahlus sunna, ku ji tsoron Allah ku bi a hankali. Kada ku zama irin almajiran 'yan bid'a. Almajirin ɗan bid'a shine wanda zai zauna ya kare malaminsa a bisa daidai ɗin malaminsa da kuma bisa kuskuren malaminsa. Duk abin da malaminsa ya yi, ya yi, kuma zai tsaya ya kare shi. Wannan shine almajirin malamin bid'a. Domin shi malamin bid'a baya gina almajiransa akan son Allah da son manzon Allah da bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tsantsa. Yana gina su ne akan bin sa da son sa da ya mashi biyayya. Shi yasa malaman almajiran yan bid'a suke da bambanci da almajiran ahlus sunna. Akwai bidiyo da yake ta yawo na Dr. Jamil, almajirin abokinmu Dr. Idris Abdul Aziz. Shi yanzu haka Dr. Jamil bai san Malam Idris abokina ba ne ba. Na sani domin na ta kiransa bai ɗauki waya ba. Ya yi wasu kalamai akan babban malamin mu Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Na kama sunansa ne saboda lalura domin ya jiya. Da kuma su sauran almajirai na su karan kansu almajiran datta, almajiran Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, su masu jiya. Almajiran Albani su jiya, almajiran Dr. Bashir Ali Umar su jiya, da almajiran Haifan su jiya, Abdulrazak Yahaya Haifan, almajiran duk manyan malamai, almajiran Sheikh Birnin Kudu. Duk ina son kowane almajiri daga cikin almajiran ahlus sunna su ji wannan magana zan yi. Haƙiƙa ina kira gare ku ya ku ina almajirai na waɗanga malamai na sunna, ku ruha ma sunna asiri, ku ruha ma kanku asiri. Kar ku zo malamanku su yi shekaru suna ginin sunna, ku zo ɗaya rana ku rusa ta. Kun ga su kan manyan malaman nan na sunna, waɗanda a yau dai idan aka ɗaga malami na sunna ko aka ɗaga wani babban malami da ya san addinin musulunci wanda zai iya kare musulunci bisa haƙiƙaninsa, su dai innan malaman da kuke caccaka su ɗin dai ne. Ba ka da wani malamin da ya san addinin musulunci kuma ya san haƙiƙanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma yake akan karantar da shi in ba su dai waɗanga malaman ba, sun Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Saboda haka kada ku kula da wani ɗan takon saƙa, ɗan takon saƙa da za a samu a tsakanin waɗannan malaman. Don Allah almajiran manyan malamanmu, don Allah ku je ku nemi littafan nan ku karanta su. In ma kun karanta su, don Allah ku sake bin su, ku sake karanta su. Na farko akwai littafi da ake kira Kalamul Aqrani Ba'dhum fi Ba'd wa Mawqiful Muslimi Minhu. Takon saƙa da ake samu na maganganu a tsakanin malamai sa'an juna, yadda suke caccakar junansu da kuma matsayin musulmi ga irin waɗannan cece-kuce da ake iya samu nan da can tsakanin malaman suna ya junansu, tsakanin malaman sunna na ce, tsakanin malaman sunna ya junansu. Wannan cece-kuce, to ku je ku karanta wani littafi, Kalamul Aqrani Ba'dhum fi Ba'd, zancen sa'annin juna malaman sunna sashe su da sashen su, wa mawqiful muslimi minhu, da kuma matsayin da ya kamata ma musulmi, ba wai ma ɗalibin ilimi ba, ba wai ɗalibin ilimi ba, a'a musulmi ya ya kamata ya ɗauki irin wannan cece kuji da ke tsakanin malamai. Kuma har duniya ta ƙare Ba za a fasa cece ku ci tsakanin manyan malamai ba, ba za a fasa ba. Ba yadda za a yi sai an yi. Wanda ya rubuta wannan ainihin littafi sunansa Mahir bin Muhammad As-Samawi. Mahir bin Muhammad As-Samawi, Mahir bin Muhammad Ali As-Samawi shi ya rubuta shi. Don Allah aje a nemi littafin. Littafin bai da yawa, bai da yawa, shahi 200 ne kawai da 68. Sannan Allah ku je ku nemi littafin, shi ma sunansa Kalamul Aqrani fi Ba'dihim, Asbabuhu wa Nata'ijuhu wa Ilajuhu, Suwarun min at-Tanafusi Bainal Ulama. Sunan littafin kenan. Zancen cece kuci da caccaka na malamai 'yan sa'a juna, 'yan zamani guda, ɓangaren su da ɓangaren su, dalilansa shine sababinsa da kuma sakamakonsa da kuma maganinsa. Wasu surori ne na hamaiwa ko gasa da ke tsakanin malamai 'yan sa'a juna. Wanda ya rubuta littafin nan Dr. Ayman Mahmud Mahadi, malamin hadisi ne da kuma ilimin hadisi, kulliya adab, Jami'atu Ad-Dammam, malamin hadisi na sunna. Shi ma ku je ku karanta littafin. Shi wanga bai da yawa, shi ma a dai wanda hannuna a yanzu bai wuce shahi 130 da wani abu, 139. To a karanta wani littafi da ire-irensu na adabul khilafi bainal ulama da sauransu. Wannan zai taimaka mana a wajen matasanmu su kami bakinsu tsakanin wato kokowar da manyan malamansu suka yi. Ni almajirin Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemu ne, amma duk wani malamin suna a ƙasan nan gaba ɗaya, har da su yaran da suke wannan maganganu, ni a matsayin malamai na suke, kuma ba zan so in ci mutuncin su wallahi. Amma ina ganin akwai matsalar tasgaro da zai same mu al'umma ahlus sunna idan dai irin su Malam Jamilu, yara da ba su tauna ba akan sha'anin da'awa, ballantana su haɗe su dinga dibin irin wannan jigajigan malaman sunna da suka ƙarar da rayuwarsu akan koyon sunna Annabi Muhammad, suke manya-manyan ayyuka, a ce kuma a zo a zana ana irin wannan caccake-caccake. Wallahi tallahi ba alheri ba ne su Malam Jamilu, wallahi ba alheri ba ne, wallahi tallahi ba alheri ba ne. Ko malaminka kuma malamin mu Dr. Idris Abdul Aziz buwaya mu yayi, amma wallahi ba mu so ya gama rayuwarsa da irin maganganun da shike yi ba. Malam Jamilu, ba fa dole sai an kai kausasa harshe ba, an yi mummunan taratsi ake isar da sako ba. Sako yana isa da ƙaunar layyinan, saƙo yana isa da bashiru wala tu'assiru, yassiru wala tunaffiru. Saƙo yana isa da wannan. Kuma kowa ya sani raddin da ake wa ɗan bid'a ba daidai yake da raddin da ake wa ahlus sunna da ya kuskure sunna ba, kowa ya sani. Don haka don Allah su Malam Jamilu, don Allah sauran almajirai, don Allah ku san yadda za ku tattaunawa akan haƙƙin manyan malaman sunna. Don Allah ku abokanmu malaman almajiran Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemu, ba komi ba ne za ku ji an soki malam ku ce za ku zana ku kafa kyamara ku yi ta mai da raddi ko martani. Ba komi ba ne, ba komi ba ne. In ma za ku mai da martani, don Allah ku mai shi billati hiya ahsanu. Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemu a yau, duk wanda ya soke shi to girma zai ƙara mashi, shi kuma ƙasa zai yi. Wallahi ƙasa zai yi.
Saboda kowa ya san ma'aunin ba daidai yake ba. Saboda haka shi malam, ire-iren su malam a yanzu, su kasu girma ne gare su, ɗaukaka ce gare su. Ba wani mutum ko ɗan ɗariƙa ne da ya san darajar ilimi zai zo ya kafa hoton Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemu ya soke shi, ba ce sai Allah ya yi ƙasa da shi, sai Allah ya yi baya da shi wallahi. Ballantana ɗansa almajirinsa, almajirin ahlus sunna. Wallahi ba daidai ba ne su Malam Jamilu, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne irin wa'annan abubuwa, ba daidai ba ne. Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana shi akan sha'anin da'awa shine faqula lahu qawlan layyin la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Bashiru wala tu'assiru, yassiru wala tunaffiru, yassiru wala ko da hadisin ma na rikice hadisin saboda abin kaina ya ɗau zafi zafi ne ko menene oho. Bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, ingantaccen hadisi ne, sauran littafan sunna. Ku sauƙaƙa, kada ku tsananta, ku yi bushara, kada ku wari mutane. Don Allah muna kira matasa, wannan ba aikin ku ba ne. Ku kalli irin yadda 'yan biɗa suka ta samu a gaba. Ko da irin su farfesa sun faɗa cikin kuskure, tunda ba ma'asumai ba ne, to irin martanin da ya kamata a mai masu martani ne wanda yake ɗauke da hikimomi da hattara. Balantana ni dai ma abin da na ji shi Malam Jamilu yana magana akan sa, to ni ban ma ga abin tattauna akan wannan abin ba, wallahi ban ma ga shi ba ne. Ni na ma ta tunane meye ina, ban ma ga shi ba ne. Allah subhanahu ta'ala ya shirye da mu, ya shirye da ɗalibanmu, ya shirye da abokanmu, ya ƙara shirye da malamanmu akan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.